A jama'an wannan gari nawa, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci. Hakika kun san cewa yau, ko in ce a 'yan kwanakin nan, ina cikin alhini, baƙin ciki da kuma tashin hankali sakamakon rashin lafiyar ɗana Yarima. Ya samu rashin lafiya na ƙwaƙwalwa, wanda halin yanzu maganan da nake gaya muku, ko kun sani ba a san inda yake ba. Hakika wannan gari yana cikin tashin hankali.
Na samu labarin wani yaro a yammacin garin nan namu ya yi kama da Yarima. Yana da kyau a je a duba, domin haka na samu labari ana zaton ma shi ne.
M. Record Production.
Yara ku yi magana kun ga baƙon mahaukaci, baƙon mahaukaci wanda baya nuna hasala. Baƙon mahaukaci yara cewa suke da ni, baiwar da Rabbi ya yi min suke so su yi kas da ni. Ita duniya kamar kwai ce sai kai a hankali. Yara ga aljanuna suna yi muku magiya.
Baƙon mahaukaci, ga baƙon mahaukaci, baƙon mahaukaci ne shi wani baya hassala.
Ku zamo manyan abokai na wasa miyo a tare. Aljanu suna nema na, ‘yan gari suna nema na. Na zamo idanun kura mai sanya ‘yan mazajin tsoro. Abokai ku nuna tsoro, ku yi min tambaya.
Baƙon mahaukaci, ga baƙon mahaukaci, baƙon mahaukaci ne shi wani baya hassala.
Mun zo gurinka babban abokina Yarima Ali, wanda ya yi maka asiri Allah zai masa horo. Babanka sun kashe shi, sarki wanda bai da tsoro. Mai martaba ya ce mana mu nemi Yarima mai naɗawa.
Ni gimbiya Zulaihat kai yau na riƙe rikici, ya bar ni da ciki wannan
Ahmed ɗan sani.
An yi mai asiri mijina ya haukace.
Ni jakadiya ina so Yarima na gaishe ginshiki. Zance na gaskiya wannan babban bakin ciki ne, dan Yarima ya kasance mai son taimakon mutane. Tafiyar Yarima ba tsammani wannan abin shiri ne. Zauna sarauniya, Allahu ki kai gare shi kuka.